Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a wannan zaure, inda a yau zama na biyar muna dai tare da babban likitan zuciya Dr. Nura Ibrahim Maiyadi, inda a yau insha Allahu za mu dasa dai a inda muka tsaya. A maudu'in da za mu yi magana da shi a kansa shine tsayawar zuciya, wanda aka fi sani a turance da cardiac arrest, wanda dai a Hausance ko kuma jumlace in zuciyar mutum ta tsaya dai abin da ake fi sani da shi ne mutum ya faɗi ya mutu. Amma wannan maudu'in yana da zurfi sosai. A kansa likita zai mana magana in Allah ya yarda yau. Dr. Nura, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Babban likita namu, ya sannu likita, ya gida, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah. Maudu'in da za mu tattauna yau a kansa in Allah ya yarda shi ne abin da kuka fi kira da cardiac arrest, wato tsayawar zuciya. Idan aka ce zuciyar mutum ta tsaya ko kuma mutum ya samu cardiac arrest, me ake nufi da haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. A cardiac arrest ko kuma tsayawar zuciya yana nufin zuciya ta tsaya ta daina aiki. Domin yadda Allah ya yi zuciya shine kullum tana aiki, ba ta tsayawa dare ko rana. Tun daga lokacin da ta fara bugawa a cikin lokacin da yaro yana ko jinjiri yana cikin cikin mahaifiyarsa, 'yan satuttuka, ina tsammanin sati 8 ne zuwa 12, ba zan iya tunawa abin ba. Amma dai tun daga wannan lokacin zuciyar take ci gaba da bugawa har zuwa lokacin da ya mutu. Ko kuma an samu wani dalilin da ya sa zuciyar ta daina bugawa. Don haka ce cardiac arrest shine zuciyar ta tsaya ta daina bugawa.
Nake ga mai sauraro zai so ya ƙara fahimtar kan ita shi bugun zuciya ɗin, ita da kanta take bugawa. In aka ce ita zuciyar mutum ta tsaya, kafin nake ga muka ga wannan, shi karan kanshi menene bugawa zuciyar ita karan kanta?
To ita zuciya yadda take shine kamar yadda muka yi magana a sauran satin da ya wuce ko da lokutan da muka zauna, shine cewa ita zuciya wata injin ce wanda take bacin aikin da take na ruhi, wanda yake janibi ne na malaman addini, amma tana da wani janibi da take aiki na ainihin zamanta na wani injin da yake wani aiki a cikin jikin ɗan adam. Kuma babban aikin da wannan injimin yake yi shine yana tabbatar da cewa ya buga jini da ya tafi ko'ina, a kowane ɓangare, a kowane gaɓa, kowane sashe na jikin ɗan adam da yake buƙata. Saboda haka kowane ɓangare na sashen ɗan adam da ke raye yana rayuwa ne sakamakon jinin da zuciya take bugawa ya zo a gare shi. To saboda haka kenan bugawan da take shine koyaushe tana pumping, in ta ɗan buga ta buga, duk bugun da ta yi tana turo jini, duk bugun da ta yi tana tura jini. To wannan shine dai bugawar zuciya.
Shine bugawar zuciya, wato idan aka samu tsayawarta,
wannan bugawan ya daina. To da zaran ta daina wannan bugawar, to shi ake ce ma cardiac arrest, shine zuciya ta tsaya. To shi tsayawar kala kala ne.
To nake ga sai ka mana bayani menene kala-kalan tsayawar zuciya, ko kuma da tambayar da zan yi me ke kawo tsayawar zuciya, amma bara na baka filin.
Abin da ke faruwa shine ita shi tsayawar zuciya kala kala ne. Akwai lokacin da zuciya za ta iya tsayawa na wasu 'yan seconds ƙalilan, kila sakan 4, sakan 5 haka. To wannan shine wato kamar ta samu abin da ke ce muke asystole kenan, bata buga ba ɗan wani lokaci haka. Irin wannan mutum in ya same shi ga ta tsaya sai ta ci gaba da aiki. To wannan tana kawo wani abu daban, saɓanin in ta tsaya Gabaki ɗaya cak na wani lokaci mai ɗan tsawo. Sabubba da yawa na iya sa haka nan.
Shi wanne daga ciki ne cardiac arrest ɗin? Shi na farkon ne ta ɗan tsaya sakanni kaɗan ko kuma ta tsaya
A in ta ɗan tsaya lokaci mai ɗan tsawo shine cardiac arrest. Amma in ta tsaya ɗan sakanni kaɗan, sakan 4, sakan 3, ta dawo tana ci gaba da aiki, shi wannan ba cardiac arrest muke ce mishi ba. Muna ce mishi ana iya ce mishi kamar pause haka, ta ɗan huta, ta ɗan tsaya, amma ba hutun da ya dace a ce ta yi ba haka, ta ɗan dakata haka ta ci gaba da aiki. Wannan yana kawo wasu matsaloli daban. Kamar misali, mutum yana iya ganin kawai ya ga jiri ko ya faɗi ko ma wani ya ɗan suma haka, amma kawai sai ga ya tashi, ko wani kawai yana zaune kawai kamar an kunna switch an kashe, ya ɗan shiga ta ɗauke ta dawo haka, ya samu wani glitch ko kuma bai san wani abin da ya faru ba a wannan lokacin. Sabubbansa daban, kuma ana dealing da nasu su, duk da yake wani lokaci suna iya kawo ainihin cardiac arrest ɗin, ko kuma hakan daga haka ɗin yana iya zuwa ko ya bayar zuwa cardiac arrest ɗin. To shi kuma cardiac arrest ɗin shine lokacin da zuciyar ga baki ɗaya ta tsaya ne kawai.
Ta bar bugawa.
Ta bar bugawa kawai, ta tsaya. To da zaran zuciya ta daina bugawa, abin da yake faruwa shine yanzu kenan babu jinin da ke zuwa ƙwaƙwalwa, ba jinin da ke zuwa ƙoda, ba jinin da ke zuwa gaɓoɓi, ba jinin da ke zuwa huhu, ga baki ɗaya komai ya tsaya.
Kamar yadda ka faɗa dai, an kunna switch.
To wannan kasancewa kamar an kunna sai ya kasance yanzu ana kashe wannan switch ɗin, komai zai tsaya cak ne. To wannan tsayawar da ke yi yana iya bayarwa zuwa mutum ya mutu, kuma wani baya mutuwa.
Nake ga ya kamata a ɗan warware ƙulli a nan. Da yadda mai saurare zai ɗauka an ka ce zuciyar mutum ta tsaya, mutum ya mutu.
To ba koyaushe ba ne in aka ce zuciyar mutum ta tsaya ya kasance mutum ya mutu. Akwai lokutan da zai kasance cewa zuciyar ta tsaya saboda kowane irin sababi da ke akwai cikin sababin da ke iya kawo wani, za mu yi magana nan gaba kaɗan. Za ta iya dawowa da kanta, ko kuma ta tsaya, in aka ba ta wani taimako na gaggawa za a iya dawo da ita, kuma sai ya kasance mutum yana rayuwa daga nan kamar yadda babu wani abin da ya taɓa samunsa. In kuma an yi dace da ajali, to sai ya sa kawai mutum daga wannan lokacin shikenan tana tsayawar kuma shikenan ya tafi.
Kafin mu zo ga abubuwan da ke kawowa da kuma taimako na gaggawa da ake iya badawa da kuma bambancewa tsakanin wannan ma da ita mutuwa karan kanta, wasu alamomi mutane ke samu idan zuciyar mutum ta tsaya?
To abin da yake faruwa shine kawai mutum ne zai ɗauke wuta.
Mutum kawai ya zube a ƙasa kenan.
Kawai mutum zai ɗauke wuta. Yana iya yiwa yana tsaye a ga ya zube a ƙasa. Yana iya yiwa yana kwance kawai a ga, ko yana iya yiwa yana zaune kawai sai ku ji kawai ya ɗauke wuta. Kawai ya ɗauke wuta. Ana magana baya ji, baya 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 baya, yana kallo idonsa haka amma baya ji, baya iya engaging da ku. Inda a wannan lokacin za ku ƙoƙari ku taɓa bugawar zuciya da ake cewa pulse, wanda ake ji a hannu in ka danna yatsanka haka, za ku ji ba kwa jin zuciyar tana bugawa. In kuma an danna nan wurin carotid, saboda akwai wata babbar jijiya da ke nan wadda in aka danna, mutum yana danna zai iya jin bugawa zuciya in tana harbawa, musamman saboda wannan jijiya ko kuma wannan magudanar jin da ke zuwa ƙwaƙwalwa tana kusa da zuciya, tana da ƙarfi haka, za a ji ba ta bugawa. Inda za a kara kunne a ciki wurin zuciya a saurara a ji, za a ji ba ta bugawa, ko kuma an sa stethoscope abin da likitoci ke sawa, za su ji ba ta bugawa. Kuma a wannan lokacin numfashinsa ma yana tsayawa. To wannan shine za ka ga cewa hakan yana faruwa, sai ga mutum ya ɗauke wuta. To da ya ɗauke wannan wutar, ko kuma kafin ya ɗauke wannan wutar, akwai abin da ke faruwa kafin ya ɗauke wannan wutar. Akwai kuma wanda wuta ce kawai za ta ɗauke. Ya danganci menene ya sa ya ɗauke wutar ko kuma menene ya sa aka samu wannan cardiac arrest ɗin. Yana samun kuma haka, to Yana iya yana zaune a ga ya sunkuya, saboda kamar da na ce muku ya ɗauke wuta ne gabaki ɗaya, to jikinsa gabaki ɗaya yana saki ne, komai.
Komai mutum.
Komai zai saki ne. So in yana zaune na iya tsaya haka, wani ana ganin kawai haka, wani zai haka, wani in yana tsaye ne kawai ga ya faɗi haka. Musamman idan mutum, saboda in mutum ya faɗi, to kaga mutane suna faɗuwa, mutane ba sa yawan faɗuwa da fuskansu, saboda mutane suna ƙoƙari su kare fuskansu. In kaga kawai mutum ana zaune kawai ko yana tsaye kawai ya faɗi, amma ya faɗi akan fuskar shi, to ya kamata a fara tunanin to ko wutar shi ta ɗauke ne, because in dai ba haka ba, da wuya mutum akwai abin da zai bari ya wani abu ya samu fuskan shi, saboda akwai idansa, akwai yana ƙoƙari ya ba wannan kariya sosai. To wannan dai su ne alamun da ake gani, mutum kawai a gama ya ɗauke wuta, numfashinsa ya tsaya, gaɓoɓinsa komai ya saki haka.
Wannan abubuwan da ka faɗa kusan alamomi ne da mu dai yadda dai mutum zai sani in ya alamomin nan sun samu mutum, mutum kawai ya ɗauke wutan, abin da muke cewa mutuwa kenan. Ta yaya mutum zai bambance tsakanin shi wannan, domin ka ce in aka yi dace da ajali zai iya wucewa zuwa ga mutuwa.
wucewa gaba ki
Ta yaya za mu ce wannan tsayawar zuciya ce ba mutuwa ba, ko kuma abu ne da likitoci su karan kansu ne za su
To, za a iya ce mata kamar ƙaramar mutuwa. In the sense cewa abin da yake faruwa in mutum ya mutu ne ke faruwa gaskiya. Sai dai wani a wannan lokacin ajalin bai riga ya zo ba. Saboda haka in aka bashi wata gudunmawa ko wani gaggawa haka, to zai iya rayuwa.
Wato mutum da zai zube, numfashi ya tsaya, zuciya komai ya bar ka mutu.
Komai ya bar Kamar mutuwa, amma in aka yi dace zai ga ya dawo. Wani ko baka bashi komai ba ma, kawai zuciyar da kanta kuma za ta dawo.
Shi menene wannan komai da kake faɗa?
Ma'ana gudunmuwa na gaggawa, wanda ake ce ma kamar dannawa ƙirji da ake ana ƙoƙarin a danna zuciyar. Da Turanci ana ce mishi CPR, da Larabci suna ce mishi inqash. To da Hausa dai gaskiya ban sani ba, amma sai dai in ce a danna ƙirjin daidai inda zuciya take. In ana dannawa, saboda mun san zuciya tana bugawa tana tura jini. To yanzu abin da zamu shine zamu dinga danna ƙirjin mutum daidai inda zuciyar take, saboda mu dinga danna jinin yana watsuwa, yana watsuwa. To wannan dannawan da muke yi, na farko yana sa jini yana isa wurare, na biyu kuma yana taimakawa wani lokaci zuciyar kawai ta farka.
Wannan maudu'i ne shi nake ga ya kamata mu ba shi zama mai lokaci mai zaman kansa, shi maudu'in yadda ake dannawa zuciyan. Nake ga abin da za mu so mu sake sani shine wasu abubuwa ke iya jawo zuciyar mutum ta tsaya.
Ok, to kafin mu yi wannan maganar akwai wani abu da ya faɗo ma ƙwaƙwalwa. Menene suma? Menene tsayawar zuciya? Menene mutuwa?
Eh, sosai sosai sosai. Wannan.
Saboda suma, wani yana iya kallon sa ya ce mana wannan suma ne. To a simple term ana iya kiran shi suma, amma ba real suma bane, saboda suma mafi yawa mutum zuciyar shi ba ta tsayawa. Wani dalili ne ke sa kila numfashin shi ya ɗauke ko hankalinsa ya tafi ko dai wani abu haka, sai ya kasance ya suma.
Ko masu matsalar koda ko hanta.
Ko matsaloli da yawa haka, yes. Abubuwa da yawa suna iya sa mutum ya samu suma, misali haka ya kasance ya suma. Akwai abubuwan da suke simple abubuwa ne haka da ke sa mutum ya suma, da ke samu cikin matasa, yara ko mata haka, mutum ya suma haka. Sannan kuma akwai matsalolin da ke kawo shi ba, ko kuma zan ce mishi suma mai zurfi wanda ake ce ma coma. Shi kuma wannan hankalin mutum gaba ki ɗaya yana tafiya, shi kuma yana da wasu dalilai daban. To amma suma wanda mutane suka saba a ga wani ya suma kuma ya farfaɗo haka da sauransu, an ya sa masa ruwa ko an girgiza shi ya suma, to ba shi bane wannan. Because wancan mafi yawa numfashin shi yana yi, ko kuma zaka zuciyar tana bugawa da sauransu. Wani dalili ne yasa ya suma haka, kuma zai iya farkawa haka kai tsaye, ba wani abu ne. Amma wannan zuciyar ce ke tsayawa haka, kamar ƙofar farko ce ake shiga ta mutuwa, tana shiga an shiga. To wani yana daga ciki za a wuce. Abubuwan da ke kawo su suna da yawa, amma bari mu abin da suka fi shahara.
Abin da ya fi shahara na sa mutane su mutu, su samu tsayawar zuciya kai tsaye haka, shine bugawar zuciya.
Shine maudu'in da muka yi magana Heart attack.
akan heart attack. Yes. Idan wannan aka samu bugawar zuciyar, sai ta samu wannan shock ɗin, to yana iya yiwuwa injimin wutar ya tsaya ko ya samu spark ko kuma dai wata matsala ta faru, sai ya kasance ko tsokar ko dai wani abu ya faru, sai ya kasance mutum zuciyar shi ta tsaya. Akwai matsalar gazawar zuciya. Yes. Gazawar zuciya tana cikin abin da ke sa zuciyar mutum ta tsaya. Sanadiyar wuta in an samu matsala saboda gazawar zuciya, ko kuma shi kuma famfon injimin gabaki ɗaya ko zuciyar ƙarfin bugawar nata ya yi so weak da ya kasance ta gaza, kawai ta tsaya. Akwai kuma matsalolin wutar zuciya. Saboda wutar zuciya, kamar da muka magana kwanakin baya, mun ce zuciya tana da injimi nata ko janareta nata na wuta. Shi wannan janareton in ya samu matsala, ana iya samu zuciya ta tsaya.
Shi generator da kake faɗa dai kaman electricity, kaman NEPA dai.
Kamar wannan NEPA da ka sani. To wannan NEPA, kowane ɗan adam yana da NEPA a zuciyar shi, amma take ta daban. Sannan ko wannan 'yan wannan wayoyin da muke gani, high tension wires da ake gani suna yawo, duk muna da su a namu zukatan. To saboda haka, amma namu tsari, yadda Allah ya tsara namu daban. To wannan tension wires ɗin yana iya injimin da ke ba da wutar ya samu matsala, ko wannan wayoyin su samu tsinkewa, ko wata matsala ta same su, sai ya kasance to ko kuma wannan wayoyin su dinga bursting ɗin wuta inda bai dace ba, kuma ta daɗe tana yi.
Kamar yadda ake samu da high tension wire dai.
Yawa, to in ka samu high tension wire tana ta bus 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 bus, wuta tana ta yi, kaga barna ta samu, kowa ma wutar shi ta ɗauke, an samu matsala kenan. To irin haka shi ma in an samu wanda muke cewa ventricular tachycardia ko ventricular fibrillation haka, wanda shi ma yana sa mutum ya tafi. Su kuma sabubban da ke kawo su suna da yawa. Yana iya bugawar zuciya, yana kawo gazawar zuciya, yana kawo wani lokaci ma gado ne. An samu suna da samun matsala ta bugawa ko matsala ta faskawa tuta. Akwai lokutan da yake kawowa cewa tsokar zuciyar tana da matsala, saboda ta kumbura ta ko kuma ta zamo tana da wata girma ko dai wata matsala haka, wanda shi ma yana iya haifar da wannan abin da muke cewa hypertrophic cardiomyopathy. Yana iya zama wanda ke iya toshewa, ya zama obstructive ko ya zama non-obstructive, inda zai iya zama obstructive ne ya kasance hanyar jinin zai toshe, mutum ya samu matsala, kuma non-obstructive zai kasance cewa matsalan wuta ya faru da sauransu. To wannan su suka fi shahara.
Wajen abubuwan da ke kawo.
Wannan Wanda akwai wasu waɗanda zai su kasance cewa kamar in aka haifi yaro da masu matsala haka, zuciya tana iya tsayawa, wanda zaka zo kuma akwai wasu matsaloli kamar idan ya kasance mutum baya da lafiya. In mutum yana da rashin lafiya kamar irin matsalar numfashi ko wani abu ko wani abu, yana isa zuciya ta tsaya. Yana iya yiwuwa idan wasu electrolyte ko wasu ma'adanai ko sinadarai da ke cikin jikin ɗan adam, in akwai wata matsala a cikin su, to suna iya taimakawa su ingiza mutum da ke da yiwuwar ko sauƙin samun irin wannan matsalar sai ya sami. Akwai matsaloli, ma'adanan sun yawa ko sun yi ƙasa, kamar mutanen da ke da matsalar ƙoda, akwai wata abu wanda ake cewa potassium a cikin jikinsu, in yayi sama sosai yana isa zuciyar ta yi slow, ta yi slow, ta tsaya. To dai irin waɗannan dai abubuwa wannan su dai ne ake ce ma abubuwa da suke kawo tsayawar zuciya.
Tsayawar zuciya. Allah ya kiyaye mu daga
Amin, amin, amin.
Do ko li kulli ajalin kitab, kowa da zuciyar da za ta zo ta tsaya daga ƙarshe.
Kowa.
Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin.
Idan mai saurare zai so ya sani, akwai wasu alamomi ko kuma gaba ɗaya alamomin za su ta alaƙanta ne daga abubuwan da ka kawo mana wanda suke sabbaba tsayawar zuciya, ko kuma akwai wasu alamomi mu'ayyan na
To yanzu akwai abin da zai iya ba mutum alama ya ce mishi kai wannan ma yana nan. Yanzu idan mutum yana da matsala ta zuciya, to yiwuwar ya samu tsayawar zuciya da wanda bai da matsalar zuciya ba ɗaya ba ne. Idan mutum ana zaune sai ya ce a ƙirjinsa ciwo haka ko wani makamancin hakan, to kana yi tsammanin heart attack ya samu. To in yi a ɗin nan kuma kawai sai kaga Ya tafi. To za ka gano cewa okay, to wannan bugawan zuciya ne ya kai shi ga wannan haka na sauransu. Ko kuma wani kawai a gan shi kamar ya samu kamar wani ɗan farfaɗiya haka, jikinsa kawai ya ɗan ja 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 ja, kawai ɗan lokaci kaɗan kawai sai ga ya tafi haka. To duk wannan alamomi ne suna ɗan ƙara haska mace mutane cewa wannan fa yana da matsala. Amma akwai wanda kawai yana zaune ne kawai.
So wayannan ƙananan alamomin, misali wanda mutum zai iya switch ɗinsa zai kashe ya kunna lokaci ɗaya, ko kuma ka samu matsala a ƙirjinka, ma'ana alamomi ne dai da suke nuna cewa mutum ya kamata ya nemi taimako na gaggawa, ba wai kawai ka zauna ka ce.
To da zaran gaskiya ko kuna zaune ga mutum ya samu irin wannan matsala, abin da ya fi dacewa shi na ƙoƙari a je asibiti. To amma yanzu shin idan muna zaune da aboki ko ɗan uwa ko wani abin nan, sai hakan ya faru, tuni za a yi?
Shine kake cewa na abin insha Allah wannan zamu ba shi zama nake ga abin da ya kamata mu yi na gaba ta gaban Allah yadda kenan.
Wannan
Shi idan aka samu matsalar tsayawar zuciya, idan aka kai asibiti, ko kuma ya kake gani, ko yanzu ya kamata mu tattauna wannan, domin nake ga kamar maudu'i ne mai faɗi sosai.
Eh, to gaskiya ina ganin mu saka shi a ciki, amma a gajartance. Abin da yake faruwa shine idan mutum hakan ya faru da shi, so jama'a san zuciyar ɗan adam cikin kashi 99.9 na mutane zuciyarsu tana ɓangaren hagu ne. In hakan ya faru, abin da aka ƙoƙari shine a kwantar da mara lafiya ƙasa, sai a ƙoƙari kawai a ɗan dinga danna zuciya, amma da ɗan ƙarfi.
Wato kan bayansa za a kwantar da
A kwantar da shi akan bayansa, yawwa, a kwantar da shi akan bayansa, sai a dinga danna zuciyar da ɗan ƙarfi haka, ana ɗan yi haka, ana ɗan yi. To in ana yin haka nan, wanda daga baya za wani lokaci za mu zo mu tattauna har ma kila mu nuna yadda ake yin abin. Amma dan ana yin haka nan sosai, in ana yin haka nan, to na farko yana sa jinin da ya daina zuwa wurare ya fara tafiya wurare, sannan kuma yana taimakawa wurin zuciya ta dawo. Wannan shine a gurguje. Amma kaga wuraren da ke da ci gaba, akwai wayar da kai da kuma koyarwa akan wannan abubuwan, to yana kasancewa mutane sun fahimci wannan abun. Hakan yana faruwa, za ka ga mutane na kan hanya da sauransu sun yi ƙoƙari kai tsaye sun fara bada wannan gudunmuwa. Akwai wani program da muka taɓa yi wasu shekaru da ɗan dama haka a Masar lokacin, inda a cikin program ɗin akwai bayanan da aka yi cewa hatta ƙananan yara 'yan primary ana zuwa a koyar da su irin wannan. In aka koyar da su suka gano yadda ake da sauransu, har aka ba mu labarin wani yaro wanda yake cewa babansa ya samu wannan matsalar, kuma ɗan primary ne, ya samu wannan matsalar, ya tuna da abin da aka koya masa, sai ya fara akan babansa, kuma baban ya rayu. To irin waɗannan abubuwan, amma wannan in mun zo nan gaba za mu yi bayani akan wannan yaya abin yake. Kuma na san cewa saboda yanzu haka a gida na ga ana ta ƙoƙari ana koyar da mutane da sauransu, likitoci suna ƙoƙari wurin wayar da 'yan uwa hankali da mutane domin su gane wannan. To amma usually inda zuciya ta tsaya, abin da ake fara yi kenan.
Abin da ake fara yi.
In wannan shi ake farawa. Idan akwai abin da muke ce ma DC shock, abin da muke ce ma AED kenan, in akwai shi a kusa, sai a makala a jikin mutum, sai ya duba wannan mashin ɗin, zai duba ya gani wannan abin matsalar wuta ne wadda take ta yi tana fasfasniya. In wannan matsalar wuta ne da ke fasfasniya, to za a iya control ɗin wannan wutan da shi, sai a bada shock sai ta dawo. In kuma ba shi bane, to sai dai a ci gaba da yin wannan, a kira mota da za ta ɗauki marasa lafiya ta kai shi asibiti. In akwai ambulances kenan. In babu ambulances, to dole ne in ba ambulance, to ko dai 'yan uwan marasa lafiya su kasance su za su ci gaba da yin haka har marasa lafiya ya isa. Daidai wannan gaɓar ruwan baka wani labari. Akwai wasu shekaru lokacin na fara koyon aiki a Masar, an taɓa samun mara lafiya da ya samu wata babbar matsala a zuciyarsa. Da muka ɗauke shi, to in za a kai irin akwai wani aiki da za a mishi, to a asibiti ma a wannan lokacin ba za a iya yin wannan aikin ba saboda ya zo da gaggawa kuma da matsala haka. Haka sai dai wata asibiti suka ce to za a iya yi. Haka sai dole za a haɗa marasa lafiyan da likita. Muka shiga cikin mota ambulance haka da ni da marasa lafiyan da sauransu. Sai muna cikin tafiya sai zuciyar shi ta tsaya.
Ikon Allah.
Haka muna tafiya, dole ina ta mishi wannan CPR ɗin har muka kai Dace da Allah ya kai mu da wata asibiti. Saboda haka irin haka za ka iya ganin ku yi minti 15 kana yi Da sauransu.
Kana yi.
To in za a shiga motar ya kasance ba mutum ɗaya ba ne, kuma ana son mutane masu hankali, ba wanda su dinga yin ihu ba da sauransu, saboda in akwai natsuwa za a iya yin abin da za a yi. Don in dai ya mutu ya mutu ne, babu wanda za ka yi. In kuma za a iya yin wani abu za a to irin haka din a samu wanda za su iya kasance saboda mutum ɗaya ko ya kasance mutum biyu ko uku a motar, wannan yana yi, in wannan ya gaji wannan ya yi. Wannan kenan.
Likita, ka kawo mana abubuwan da ke kawowa, kuma ka mana bayani gimshiƙe a kan irin abubuwan da mutane ke samu da su ji. Da abin da zan so na ji a maudu'in mu biyu na ƙarshe shine ta yaya mutane za su iya kare kansu na farko kenan, da kuma idan an je asibiti, a summary dai menene ake yi, insha Allah.
To usually in aka je asibiti gaskiya, idan mutum bai zuciyar bata riga ta dawo ba, to za a yi ƙoƙari a ci gaba da gani in zuciyar za ta dawo. In ta dawo, shikenan, sai a duba a ga menene sanadin wannan abin ya faru, sai a yi ƙoƙari a yi treating ko a magance wannan abin. Idan kuma bata dawo ba, shikenan, sai a ba mutane haƙuri cewa to ajali, abin ya zo da ajali.
Dama ka ce wannan ƙofar farko ce.
Ƙofar farko ce ta mutuwa. Idan mutum hakan ya faru da shi, sai Allah ya sa ya dawo, to me ke faruwa? Yana iya dawowa lafiya ƙalau, ya yi rayuwa kamar babu abin da ya taɓa faruwa da shi a rayuwa. Wannan mun gan shi babu adadi.
Kafin ka ɗan ƙarasa, da Allah kada na wannan ɗinka, akwai wanda ake saurin binnewa, nake ga ya kamata ka ɗan mana bayanin su a taƙaice sosai in ka ƙarasa wannan bayanin.
Okay. To irin wannan zaka ga cewa zaka ga mutum ya samu, amma akwai wanda in abin ya faru, in bai samu taimako na gaggawa ba, zuciyar ta dawo. To ko da za ta dawo, saboda jini ya daɗe bai ji wasu wurare a jikinsa ba, kamar ƙwaƙwalwa ko wani abu, yana iya sa ya samu wata matsala a ƙwaƙwalwan ko wani abu makamancin haka. Wanda wani yana iya warkewa, wani kuma bai warke ba. Sannan kuma akwai wanda ɗin baya dawowa gabaki ɗaya. Idan mutum ne Allah ya sa ya dawo, to me zai yi? Shi ya kare kansa daga samun wannan. Sannan wani wanda ba shi ba ko ɗan uwansa da irin wani abu ya za shi kuma ya kare kansa. Shi wannan da idan matsala ce ta wuta ko wani abu, to likitoci muna da abubuwan da muke sakawa, muke saka masa saboda gyaran wuta. In wutar ce ta yanke, za mu iya ta tsinke wayoyin, kamar tension wires in suka tsinke ko wani abu, za mu iya zuwa mu saka wani abu haka wanda za mu saka mu haɗa wutar, kamar yadda ka ga dai ana harkar electrician haka. Za mu je harkar ne ba mu je mu haɗa wutar a jona kuma wutar, mu sa abubuwa, mu sa mishi injin da sauransu. Wannan abu ne wanda muke yi, ba wahala gare shi ba. Sai a sa mutum injin a wuta, a sa masa mutum injin a wuta, wanda ina yin haka. Ko kuma idan ya kasance fasfasniya ne na wuta, spark na wuta da ke samu, za a iya zo a saka wasu wata waya ko wani abu haka wanda zai taimaka wannan fasfasniyan ta daina. Sannan in kuma ya kasance saboda kila heart attack ne ya samu, bugawan zuciya, za a yi treating wannan. In saboda wasu za a to in aka yi, ya danganci menene aka yi treating wannan, sai a gani abu ne mai iya sake faruwa. In abu ne mai iya sake faruwa, sai a ga to me za a yi a kare wannan abin da ke fara faruwa. Misali, kila za mu sa injin, a sa kaza, a sa ko kaza, ko dai wani abu makamancin haka nan. Idan kuma misali mutum ɗan uwansa haka ya faru da shi, za a fara tunani, za a fara tunani, to wannan abin da ya samu ɗan uwana zai iya samu na? To gaskiya akwai wanda yake gado ne. Mutum yana iya samun wannan da sauransu. Haka irin wannan akan so marasa lafiya, yan uwan marasa lafiya suka je sai nemi likitan zuciya, sai a duba a gani in su ma suna da yiwuwar wannan abin, to sai a ba su gudunmuwa tun farko kafin wannan ya faru. In kuma ba sa da wannan yiwuwar wannan abu, kaga ba sai an abin nan ba. Kuma akwai waɗanda fi'ilin hakan fi'ilin yana faruwa. Akwai misalsalai da za mu iya bayarwa, amma dai babu ba lokaci saboda da sauransu.
Wannan abin da ya shafi ita kariya shi ba kariya kai kariya kenan. To haka kenan ana buƙatar a je asibiti, kuma ana buƙatar a san likitoci, a samu likitoci ƙwararru su ba da shawarwari kuma su yi bincike binciken da ya dace. In aka ce mutum, maganar da kai magana a binne mutum,
Saurin binne mutum.
Saurin binne mutum. To usually yana da kyau a tabbatar da mutum ya mutu ne ko bai mutu ba. Saboda akwai lokacin da mutum ba mutuwa ya yi ba. To in ba ya kasance ba mutuwa ba ne ya yi, to kaga idan aka binne shi, kaga kenan an kashe shi. To saboda haka dole ne ya kasance mutane suna iya ganewa, ana iya bambantawa ya mutu ne ko bai mutu ba. Kuma in wannan abin ya same shi, a gani shi misali, saboda yanzu akwai wanda za a waye gari ko a gan shi, ko da za a taɓa jikin shi yayi sanyi, ai wannan ga dukkan alamu ya daɗe da mutuwa. Amma in ka taɓa jikin shi da ɗumi amma kuma babu abin nan, to akwai ko menene ya faru bai daɗe da faruwa ba. Saboda haka za a iya bashi wannan gudunmuwar ta gaggawa kuma yana iya rayuwa da sauransu. Saboda haka ana buƙatar a gano ya mutu ne ko bai mutu ba. In bai mutu ba, to kada a kashe shi. In kuma in ba za a iya ganewa ba, to a kai shi asibiti ko a nemo wanda ya san yaya ake tabbatar da mutum ya mutu ko bai mutu ba. Wannan shine gaskiya.
To, jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama. In Allah ya yarda, a zama na gaba za mu dasa daga inda muka tashi. Dr. Nura, akwai wata shawara da za ka ba wa masu saurare kafin mu?
A gaskiya dai ba wani abu ba ne, sai dai abin da muka saba cewa, na farko, idan mutum ya ji baya da lafiya irin haka, to a tunkari asibiti. Sannan kuma duk abin da zai iya kasancewa zai iya zama sababi da zai iya kai ga mutum ya rashin lafiya irin haka, wanda ya shafi abinci ne ko wane jini ne ko kula da shan magani ko bibiyan likitocin da ya dace, to a yi ƙoƙari a yi wannan, sabida lafiya dai uwar jiki. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata, kuma ya sa mu cika da imani in lokacin mu yayi, ya tada mu da imani.
To amin ya rabbal alamin. Idan akwai wanda yake da wata tambaya, ya iya bari a nan comment section, in Allah ya yarda likita zai dinga bi yana amsa mana Allah insha Allah. Ya kamata kuma na sanar wannan shiri na Rushd ƙarƙashin Inganci Development Foundation yake zuwa muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.